Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Air Marshal ya yi magana cikin jajirtacciyar muryar da ta saba da jarumta. Zauna, ba yadda kake zato ba ne. Idan ka saurare ni za ka fahimci komai. Duk da ya ji maganar Air Marshal, amma hakan bai saka shi zaman ba, sai da Abba ya zaunar da shi yana cewa, haba dai jarumi, ka saurara mana. Wai Indo ta rasu ne ko me kuke so ku ce min? Ya ce cikin rawar murya. Air Marshal ya dafa shi ya tausasa murya ya ce, wai ba za ka nutsu ba? Ka saurare ni mana. Ya tsaya yana kallon shi ba tare da ya ce komai ba, amma fuskarsa ba ta ɓoye fargabar amsar da zai ji ba. Air Marshal ya ci gaba da cewa, hoton da ka gani na ƙarshe a wannan album ita ce Indonka. Indo? A'a, ba haka Indo take ba. Ɗayar ita ce Indo. Kar ka ruɗa ni, Dad. Na tuba idan laifi na aikata gare ka. Air Marshal ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya ci gaba da cewa, lokacin da muka fahimci cewa ba za ka taɓa nutsuwar da muke buƙata ba, matuƙar za ka dinga ganin Indo a cikin mawuyacin hali, sai muka yanke hukuncin hana ka zuwa ƙauye gudun kar ka ganta ka ƙi komawa. Musamman yadda take da tasiri a zuciyarka. Sai dai principal ya sanar da mu cewa Indo ba za ta bar tunaninka ya yi nutsuwar da muke buƙata ba, saboda kullum cikin ambatonta kake a birni, har ma da zanen hotonta da kake yi. Wannan dalili ya sa muka yanke shawarar ɗauke ta daga ƙauyen gabaki ɗaya domin cika maka burin da ka ƙwallafa a ranka a kan Indo. Mun yanke shawarar taimakonta ta rabu da makanta sannan kuma ta yi karatu kamar yadda kake da buƙata har zuwa matakin karatun likita. Kamar yadda ka sanarwa principal. Wannan taimako ne da za mu mata fi sabilillahi, amma a silarka. Mun tura principal da Abba a matsayin jami'an ba da tallafi zuwa ga kakarta kamar yadda muka faro a kanka. Sai dai ita kaka mun nuna mata tunda ita ba ta da wani matallafi ko dangi na kusa, to za mu tallafe su duka da jikarta. Amma za ta bar ƙauyen ne gaba ɗaya. Kasancewar mun shigo mata da maganarka kuma tana da tabbacin kai ma da gaske aka tallafe ka, ba damfara ba ko mugun shiri. Sai ta amince da tayinmu, musamman da Abba ya yi ta ƙawata mata yadda rayuwarsu za ta inganta. Har ma nan gaba su tallafi wani kamar yadda kai ma aka nuna mata. Gaba kaɗan za ka iya tallafar ƙauyen Lema. Gaba ɗayanta, ba mutum ɗaya ko gida ɗaya ba in Allah ya so. To sai bayan amincewarta ta kawo masa ƙorafinta akan yadda za ta yi da gidanta da take ciki saboda rashin mai kula da shi. A lokacin Abba ya nuna mata ai dama mace ba ta iya kula da gida ita kaɗai, musamman wacce ƙarfinta ya gaza kamar ta. Dan ya mata alƙawarin cewa za a mayar mata da gidan shaguna ƙarƙashin tallafinsu. A zuba mata kayan masarufi yadda za su dinga samun kuɗaɗen shigar da zai amfane su ta wata hanyar. Idan kuma abin ya haɓaka sai a ƙara fili a bunƙasa abin gwargwadon iko. Ta ji daɗi sosai da doguwar tattaunawar da suka yi da Abba, saboda maganganun hikima da ya mata masu kama hankali. A ƙarshe kuma ya nemi alfarmar kar ta sanar da kowa a ƙauyen tunda babu wani shaƙiƙi nata a nan. Sai ya mata hikimar cewa a ƙauyuka irin haka idan abin alheri ya samu mutum, sai ka ga an fara jefe-jefen sihiri irin na hassada da ƙyashi. Ya tsorata kakar sosai da maganganu misalin hakan, har sai da ta amince da ba za ta sanar wa kowa ba. Hakan kuwa aka yi, ko gidanku ba ta sanar wa tafiyar ba, suka taho a motar Abba zuwa nan garin. Farko gidan Abba suka sauka, daga baya kuma bayan tattaunawar da muka yi a tsakaninmu sai muka yanke shawarar su dawo hannuna tunda ni ne ban da yawan iyalai kuma ina da matuƙar buƙatar yaran. Na nuna sha'awata sosai akan riƙon nasu kuma suka yardar mini da in riƙe su kamar yadda na buƙata. Ba su daɗe a hannuna ba kamar yadda ka gani a hoto. Muka biya kuɗaɗe aka yi wa Aisha aiki a nan gida Najeriya, kuma alhamdulillah aiki ya yi kyau fiye da tunaninmu. Ta warke ras tamkar ba ta taɓa makanta ba. To a lokacin da ta zo gidana ina da ‘ya mai suna Aisha, sai na yi ƙoƙarin haɗa kansu. Suka samu shaƙuwa matuƙa a tsakaninsu kuma suke tafiya makaranta tare. Kasancewar mahaifiyar su Aisha mace ce mai fahimta da son mutane, sai ban samu matsala daga gare ta ba. Ta ja Indo sosai a jikinta, ba ƙyama ba nuna gadara.
Haka Kaka Hama ta zauna cikin kulawa a hannun iyalaina don kuwa tamkar uwa ta ɗauke ta. Wannan dalili ma ya sa yarana suke kiranta da sunan kakarsu a gaban kowa. Haka suke nuna Indo da kakarta jininsu ne. Maimakon a cewa Indo Aisha ko kuma sunanta da aka saba, sai muka canza mata muke kiranta da Baby saboda sunanta da ya zo ɗaya da Aisha ta, kuma ita ce ƙarama. Dan Aisha ta girme ta duk da ba girma ne mai yawa ba. Sun taso cikin kulawata da ta yayansu Sa'id har zuwa lokacin da suka kusa kammala secondary school, a lokacin da suka shiga aji 5. Ba su san komai ba sai ƙaunar junansu da zaman lafiya. Kaka ta ɗauke ni da iyalaina a matsayin ‘ya'ya kamar yadda Baby ta ɗauke ni a matsayin uba. Dan takan shige min fiye da Aisha saboda auta da muke kiranta wani lokacin. Ta sake da ni tamkar ni na haife ta, kuma ta shaƙu da ni matuƙar shaƙuwa. Sangartar da Baby take min ko Aisha ba ta yin ta saboda yanayin ɗabi'arsu ba ɗaya ba ce. Baby ta fi Aisha sake da son mutane da yawan fara'a, saɓanin Aisha da duk duniya babu wanda ke sanin cikinta sai Baby. Ko uwar da ta haife ta kuwa yawanci dariyarta da walwalarta ana ganin su ne idan suna tare da Baby. Yadda ka san tif da taya haka suke, kullum a gurin da ka ga ɗaya za ka ga ɗayar ma. Kwatsam a wani baƙin dare a rayuwar family na ciwon ciki ya turnuƙe Aisha. Ciwo mai tsananin gaske, don kuwa banda suma babu abin da take yi. An yi ƙoƙarin kai ta asibiti da gaggawa kasancewar bana gida a lokacin, kuma likitoci sun iya ƙoƙarinsu gurin gano matsalarta, amma ba su kai ga ɗora ta kan maganin da zai dakatar da ciwon ba ta ce ga garinku. Allah ya yi ikonsa, ƙasa da 24 hours kawai babu Aisha babu labarinta. Ya kake tunanin Baby? Wane hali kake tunanin Baby za ta shiga? Ya tsagaita da maganar ya yi shiru kansa a ƙasa tare da ciro handkerchief ya goge idanunsa. Ya daɗe bai ci gaba ba yayin da gurin ya tsit saboda alhini. Zuciyar maza kuwa sai bugawa take yi pat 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 tamkar za ta ɓallo ta fito waje. Zuwa lokacin shi ma idanunsa sun rine sakamakon abin da kunnuwansa suka jiye masa. A hankali Air Marshal ya ci gaba da cewa dukkanmu mun gigice sakamakon mutuwar fuju'a da Aisha ta yi. Ban da hawan jini amma a wannan dalilin na samu, haka mominsu. Ta kamu da hawan jini mai tsanani da har ta so ta rasa ɓarin jikinta da ya yi nauyi a silar cutar, amma duk da wannan hali da muka shiga Baby ta fi mu zama abar tausayi. Ba ta iya jure mutuwar Aisha ba har mun cire rai da ita ma sakamakon tsawon sati 3 da ta ɗauka. Ba ta san a ina take ba, ba ta ma tare da sarrafawar ƙwaƙwalwarta da gangar jikinta. Samɓal ta miƙe mana kai ka ce mutum-mutumi ce. Sa'id ne dai mai sauran ƙarfin zuciya a cikinmu, shi ya ta jajircewa gurin jinyar Baby. Sai kaka da bata cika lafiyar ƙafa sosai ba a wannan lokacin. Mai ciwon ƙafar dan ciwon ƙafar ma ya yi tsanani shi ya sa Sa'id ya hana ta zuwa asibiti, sai jifa-jifa yake kai ta ta mata addu'a ya dawo da ita gida. Kafin mu samu ƙarfin jiki har an samu Baby ta dawo hayyacinta, nan kuma mutuwa ta dawo sabuwa a tsakaninmu. Dan rikici da Baby ta dasa mana Sa'id ne kawai ke iyawa da ita har dai muka samu ya shawo mana kanta. Ta daina borin cewa ita sai ta bi Aisha, sai ta mutu ita ma tunda Aisha ta mutu. Najeriya ta wa iyalaina ƙunci tun bayan rasuwar Aisha saboda komai suka gani yakan tuno musu da mutuwarta. Sai ka ga an sake dawowa cikin kuka. Hakan ya sa na tattara su na kai su can Bangladesh, na maida Baby makaranta don kammala karatunta a can. Canjin wuri da ƙarfin da muke ƙarawa zuciyarmu a koda yaushe ya sa muka fara sabawa da rashin Aisha, musamman ni da bana da isasshen lokacin kaina ma saboda abubuwan da muke fuskanta a ƙasarmu na asarar rayuka a kullum. Dole na yakice mutuwarta na jajirce wurin yin abin da ya dace wa ƙasata. Shi ma Sa'id bai daɗe a can ba na dawo da shi gida Najeriya kan aikin shi da zai fara. Sai kuma maganar aurensa, ba a yi wata 9 da mutuwar Aisha ba muka sake tsintar kanmu cikin wata jarabawar mai girman gaske. Ka san yadda rayuwar Turawa take, sau da dama ba su cika hankali ba. A wata yammaci Sa'id da ya kai wa su Baby ziyara bayan bikinsa da aka yi da 'yar abokina. Ya ɗauke ta domin zaga gari irin yawon nan dai naku na matasa. Ice cream ne wace ce mene ne duk dai. A nan kuma Baby ta haɗu da mummunan tsautsayi.
Wasu matasa suna faɗa irin na 'yan iskan garin nan, ita kuma sun zo gifta su ba tare da sanin abin da ke shirin faruwa ba. Balle su ankare su ɗauki matakin kare kai. Ɗaya cikin matasan ya watso abu da nufin watsawa abokin faɗan shi. Amma cikin tsautsayi da ƙaddara sai ya wuce fuskar Baby kai tsaye ya kware. Kamar daman don ita aka kwaro. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara aikin shi a fuskarta. Yayin da take ta zunduma ihu tana kiran Sa'id, wanda shi ma ya gigice saboda halin da ya ga fuskarta a ciki. A taƙaice dai acid ne wannan abu. Mun shiga tashin hankali, mun shiga ruɗani mai girma, muna ji muna gani muka rasa fuskar Baby saboda gubar masifa irin ta wannan acid ɗin. Likitoci a can ƙasar sun yanke shawarar yi mata dashen fuska exactly irin fuskarta. Ko da za a samu canji sai dai ƙalilan, amma ina sanarwa Baby ta buɗe bakinta ta ce, in dai zan rayu bayan dashen fuskar nan Abi, to ka min alfarma in rayu da fuskar 'yar uwata, ka ba su fuskar da su min dashen da ita. Bata rufe baki ba mominsu ta ce, lallai ina goyon bayan hakan Baby, zan yi matuƙar farin ciki idan ina kallon ki a madadin ku biyu. Sa'id kuma ya taya ta da faɗin, ita tata fuskar an rasa kenan har abada. Domin farin cikin momi kawai ku ɗauke ni na mutu. Aisha tana raye Abi, balle ma ni hakan zai fi sakawa farin ciki tunda a fuskata zan dinga ganin ta. Ban amince da maganganunsu ba, sai da na nemi shawarar kaka ta amince ita ma da abin da Baby ta amince da shi. Sannan na ba da samfur na fuska tare da saka hannu aka yi wa Baby aiki. Tabbas aiki ya yi kyau, don kuwa an yi nasarar mai da fuskar Aisha a kan ta Baby, amma kuma hakan bai canza Baby ba. Ba ƙiba sosai, yawan murmushi da yawan surutu da son mutane. Ɗabi'u ya bambanta da Aisha, sai ta zama wata daban, ba full Aisha ba, ba kuma full Baby ba. Amma tabbas Allah ya baiwa Turawa hikima da basirar wannan aiki, fuskarta ta fito sosai. Idan ba wanda ya lura kuma ya saba da su ba, ba zai gane bambancin da wuri ba, kamar yadda yanzu kai ma ka ɗauka duka hotunan mutum ɗaya ne. Ka duba wanda aka saka rest in peace, sannan ka duba wanda yake ƙarshe da kyau. Za ka gane bambancin da ke tsakanin 'yan matan biyu. Air Marshal ya nisa ya ci gaba da cewa, a yanzun dai Aisha ta kammala karatunta kuma alhamdulillah ba ta da wata matsalar a yanzun sai guda ɗaya rak. Ya kafe Bature da idanu sannan ya ce, ita ma tana fuskantar ciwon ciki irin wanda Aisha ta yi a baya har ya zama ajalinta, amma ya ɗan tsahirta sannan ya ci gaba da cewa, nata ciwon an shawo kansa da izinin Allah, a yanzun ya lafa. Lafawa Dad? Ya ce cike da tsoro da fargaba. I, lafawa ya yi, amma akwai maganinsa. Likita ya ce min in aurar da ita. Ban so hakan ba saboda bata cika maka burinka ba, amma dole zan amince saboda lafiyar ta tafi kowane irin buri, don haka zan dawo da ita ƙasar nan in aurar da ita ga hannun da nake da tabbacin zai riƙe min ita da amana. Saboda a yanzu Baby ba ta da wani uba sai ni, ba zan taɓa yarda in tura ta inda za ta samu matsala ba saboda rauninta. Rauni? I, mu bar wannan maganar haka. Za mu yi ta wani lokaci. Ka dai sa a ranka Indo tana raye kuma tana dab da shigowa ƙasar nan. Ga hotunan a tare da kai, ka tafi da su, mai yiwuwa dakta za ta buƙaci ganin su a zahiri. Dad, a'a, kar ka tambayi komai, da sannu za ka san koma mene ne. Lokaci ya ja yanzu, Abba, ka rufe mana taron da addu'a. Ina ga ya kamata mu samu damar zuwa can ɗin before Maghrib ko? Mun cinye lokaci mai tsawo fa. Gaskiya kam lokaci ya ja. Abun ba wuya, amma ya kamata mu jinjina wa ɗan namu saboda jijjiga ƙasa da ya yi. Ka yi matuƙar ƙoƙari Malik, Allah ya maka albarka. Ka cika ɗan halak kuma muna nan tare da kai. Ba mai ganin bayanka da izinin Allah. Dukkaninsu suka dinga faɗin albarkacin bakinsu kan ƙoƙarin da ya yi tare da yaba masa, amma shi kwata-kwata hankalin shi baya tare da su. Bai fahimci komai ba sai da suka shafa addu'a ya ji an taɓa shi, yana waigawa ya ga Air Marshal. Ya masa murmushi ya ce, mu je ko? Tashi kawai ya ba tare da ya amsa ba, ya jero da iyayen nasa suka fito waje inda motarsu take. A nan suka sake yin musabaha da shi sannan suka shige motarsu ta Five Alive yayin da shi ma ya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.